أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau daren Juma'a, yau ranar Alhamis, 9 ga watan 5 kalandar Musulunci, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina 1442, wanda ya daidai da lissafi na kalanda na 'yan albashi 24 ga watan 12 miladiya 2020 kenan ko? A cikin wannan gari mai albarka, a garin Mina, a anguwan
Kotun Bola.
Kotun Kotun Bola, a masallacin Umar Ibn al-Khattab.
Bola.
Muna addu'a da mutanen anguwan da waɗanda suke sallah da shugabannin masallacin. Ubangiji Allah ya sa mu dace da alkhairori wanda bayi suke samu a wajen Allah subhanahu wataala. Allah kuma ya kare mu daga laifuka da sharruka na rayuwa da na zamani. Alhamdulillah, daga cikin darasin da nake so yau mu tattauna, ina so ne mu tattauna akan wasu ɓangarori dangane daga fa'ida na wasu itatuwa waɗanda wasu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ambace su cikin nassi. Imma ya zama ya ambace su akan magani, ko kuma wani magabaci cikin mutanen kirki ya kawo jawabi daga wani mutumin kirki cewa ice kaza a Musulunci tana warkar da cuta kaza ko kuma tana da fa'ida a jikin ɗan adam. Daga cikin abubuwan da nake so a yau, in Allah ya sa muna raye, mu yi magana a kai, daga cikin itatuwa akwai itaciyar da ya shafi hulba. Wannan itaciya na hulba ya tabbata cikin hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbansa, ku riƙe ta a matsayin magani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da sun san alkhairi da darajar da yake cikin hulba, da an saye ta daidai da awo irin na zinariya. Sai na Umar ya ce tunda manzon Allah ya faɗi haka, babu wata cutar da za ta raɓe ni face hulba Allah ya warkar da ni ta sanadinta. Yasa malamai suka yi ja in ja, amma na ilimi, cewa wai da hulba tsakanin namiji da mace wa ya fi tasiri, ya fi amfani a jiki. Lauyoyin malamai ɓangaren mata suka ce mata suna ɗaukan alkhairinta kusan a kashi 100 suna ɗaukan kashi 85. Suka ce namiji bai wuce ɗauki kashi 15 a ciki ba. Na biyu suka ce mace bayan hulba ya amfane ta, hata ɗan da yake cikinta ma yana da tasiri. Da manzo Allah ya ce da kun san alkhairinsa da warakarsa fa, yadda ake aunar da kwanan zinare haka za ku auni kwanan hulba. Amma malamai sun tattauna hulba ɗin wacce ce tafi kyau. Akwai hulba a Sudan, akwai hulba a Yemen, akwai hulba a Suriya, akwai hulba a Iran, akwai hulba a Saudiya, akwai hulba a ƙasan Algeria. Wace hulba tafi kyau? Abu Marwan al-Andalus ya ce mu huta, wanda ya faɗe ta shine Annabi Muhammad. To garin da yake, in a garin aka samu, ya ce to wanda ta fito daga garin da Annabi ya santa kuma ya yi magana a kanta, ya ce muƙaddara falalan garin ma zai iya ɗaukan alkhairin ta ya fi na sauran gari. Tunda akwai falalan garin Maka ko? Ya ce to mu ɗauka hatta maganin da yake ciki ma ya fi na sauran wurare. Sun yi maganganu akan hulba. Na farko, itaciyar hulba, idan aka samu ɗa namiji da mace, nan aka ce akwai inda maza suka yi tarayya wajen aiki da hulba, akwai kuma inda mata ne kawai suke ɗauka.
Yanzu kamar mace mai ciki, namiji yana ɗaukar ciki ne? Kamar mace mai shayarwa, namiji yana shayarwa ne? To shi yasa irin waɗannan abubuwan aka ɗaɗɗauka bisa kuma raunin da Allah ya yi wa mata. Sai suka ce to mata sun fi ɗaukan alkhairinsa da waraka sama da ɗa namiji. Amma sai mu iya dubawa mu gani da namiji da mace akan me suka yi tarayya akan hulba. Malam Abu Marwan al-Andalusi ya ce da namiji da mace suna iya tarayya akan hulba akan manya-manyan cututtukan da ya gallabi al'umman zamaninsa, kuma mu ma mun san ya dame mu. Ya ce guda uku. Na farko aka ce menene shi? Ce shine amradus sukkar, shine cutar diabetes. Na biyu ya ce da da'aful dam, ƙarancin jini a jikin mutum, shine anemia da turanci. Na uku kuma ya ce daga ciki akwai da'af ko faƙra na sha'awan ɗa namiji, rauni ko ƙaranci sha'awan namiji ko mace. Amma kullum kar mu mance, in an ce wani, in an ce wance suna da rauni, wai menene abin da ya kawo sababin raunin ne? Ya kamata sai an fara magance sababin raunin, in mace ce, in namiji ne tukunna. Wato abin da ya sa kullum muke dan tattauna wannan al'amarin, saboda al'ummar ne yanzu gaba ɗaya in baka yi ƙoƙari ka ɗora su akan wannan network ɗin ba, ya su tsallake su fada network ɗin da zai zo ya taɓa musu imani da addini da mutunci. To shi yasa dole muke dan taɓa wannan network ɗin. Da suka ce daga cikin manya-manyan sinadaran da yake cikin hulba akwai sinadari wanda yake ƙara haɓaka garkuwan jikin ɗan adam. Shi ko duk ɗan adam da kaga ciwo kaza ya kama shi, ciwo kaza ya kada shi, to ai garkuwan jikin ne ya rauni. Kamar ƙofa ce aka ce ƙauran kofan kwaɗan da kuma sakatan bai da ƙarfi, bai da kyau, kowa zai iya ɓallewa ya shiga, haka ne? Amma in kwaɗo da kofan yana da ƙarfi, yana da kyau, akwai wanda zai iya ɓallawa? To garkuwan jiki da take faɗa da dukkan wasu ƙananan cututtuka, daga lokacin da ta yi ƙasa, talauci ko yunwa ko wani rashin lafiya ya sa ta yi ƙasa, to kowane irin cuta zai iya shiga jikinka. Shi yasa ake cewa cutar ƙanjamau cuta mai karya garkuwan, ita faɗa take yi da garkuwan jikin. Shi yasa aka ce ai ba abin da yake faɗa da cutar ƙanjamau kamar man habbatus sauda, amma ba irin da mutanenmu wanda suke ɗurawa su ɗan samu waje su ɗura shi, ba irinsa ba. Asalin wanda ya hau jirgin sama ko ya shiga jirgin ruwa, domin su suka san maganin kuma suka san yadda suke sarrafa shi. Amma gaskiya mutanenmu daga ciki mafi yawa wasu ba su da adalci, suna haɗa injin mai ne suke haɗawa, ko man zaitun ko man gyaɗa da wani abu su sa ne. Allah ya gafarta wa Malam Hashimu, a cikin garin Kano yake a kasuwan Kurmi, ba dan ya mutu ba. Almajirin wani babban malaminmu ne, ana ce masa Malam Zangina. Malam Zangina alkhairinsa sun yi yawa. Mutum ne wanda yana harkan kasuwa, amma ya ce ya haƙura da kasuwan, ya koma can Mil 9 ya buɗe makarantar haddan Ƙur'ani da Juma'a, ya dinga shiga da awa, yana ƙauye yana musulantar da mutane. To shi Malam Hashim shine yake gaya mun, ya ce wallahi zai baka mamaki malam, musulmi zai je ya sayo man zaitun ko wani mai ya soya da man habba, ya ɗiga rini ya sayar wa mutane a matsayin man habba. To ba irin wannan muke faɗa ba. Man habban ma kuma mun faɗa muku, in baka samu na Sheikh Al-Musa ba, to ka je ka nemo Miracle, ita ce ake ce mata mene? Al-Mu'jiza. To idan kuma ba a same su ba, to duk wanda ya kasance dai ana fatan mai kyau ne, irin su Himani, irin su Hawaj da sauransu duka, sai mu sa ran dai insha Allah ta'ala mai kyau ne. Amma lalacewan al'ummar mu akan ha'inci akan magani, ba maganin musulunci ba, ba maganin gargajiya ba, ba asibiti ba, duk waɗannan mutane ka sa su a skeli sai dai addu'a. To shi hulba sinadarin da yake da shi mafi girma shine yana ƙara garkuwan jikin ɗan adam. Na biyu kuma yana da sinadari da yake faɗa da ƙwayoyin cutar da suke bin jini. Na uku kuma yana da sinadari da yake maganin cuta, misali wani ciwo Wanda yake cikin fata ko yake cikin jini. Wata hulba daga cikin fa'idar da suka bayar ba, suka ce ya gyara fata, ya warkar da gyambo, ya warkar da cutar da yake ciki. Idan aka samu mutum wanda yake da matsala, musamman matsalar ya haɗu ga shi ga iyalinsa, yanzu wannan ba matsala ce ta cuta ba, a bai da cutar sanyi, a bai da cutar basir, a bai da cutar diabetes, a bai da cuta na prostate enlargement, a Allah ya bashi lafiya, amma kuma wallahi yana da matsala na abin da ya shafi sha'awa. Wani kuma an je asibiti duk bincike an yi, amma wallahi ba abin da yake sa shi ya ji sha'awa. To wannan Abu Marwan al-Andalus ya ce hulba za ta iya tasiri a cikin wannan gidan ko wannan mutum, amma sai ya rage aboko. Na farko zai rage ciye-ciye da daddare. Duk lokacin da namiji ya yi tumbi, suka ce to komai yana raguwa ne, kamar mota ne a mata lodi. Na biyu kuma ba canjin bakin mai, brake pad ɗin kuma ya cinye, kuma za ka tashi daga nan Mina za ka tafi Abuja, kuma dare ya ma fitilan kaɗai ya mutu, direban kuma bai san hanya ba, kuma yana da ciwon ido. Akwai matsala ko ba matsala? Da saboda haka daga cikin babban abin da ake buƙata, suka ce haka kawai za ka yi samun man hulba haka kawai ba, lafiyanka kalau, kuzari da lafiya kake so. Aka ce za ka yi samun man hulba, ka samu cokali ɗaya na hulba, bayan ka rabu da ci ko sha na awa ɗaya, sai ka samu cokali ɗaya, sai ka ambaci sunan Allah, sai ka sha, sai ka samu zuma cokali ɗaya. To wajen zuma ne nan ma sai an yi bayani wa mutane, saboda zuman ya kasu kashi biyu, za a iya samun mai kyau, za a iya samun mara kyau. Amma akwai wani zuma a Saudiya ana sayar da shi, ƙasashe irin su Ingila ana sayar da shi, ana ce masa maunika, maunuka, manuka. Manuka yana da kyau sosai da sosai. Ina gani girmansa ya danganta dai, in ka auna da dala a nan Zamzam za ka samu akwai na dala 150, akwai na dala 250. Amma fa duk cutar da kake da shi a duniya za ka sha, ba diabetes ba, kowane irin ciwo ne, da ƙasar Spain ake zuwa da ita. Akwai wata zuma ma da na ganta Algeria, ita kuma asalin zuman ana rainan zuman ne da furen magarya. Saboda haka shi kansa magani ne, dama ga Qur'ani Allah ya ce fihi shifa'un linnas. Ita kuma magarya dama Allah ya ce fi sidrin. Nan sai malamai suka ce to akwai fa'ida a ciki. Shi yasa Albani ya ce hatta gawan aka wanke shi da ganyen magarya yana kau da wasu datti. Wahid Abdulsalam Bali kuma ya ce shi kuma aljani da Bimba suka ce in har ganyen magarya yana sha yana wanke jikinsa, to aljani bai isa ya zauna a jikin mutum ba. Yadda ka san kadangare ne a bashi kwalba a ce kama kwalba ya hau, zai iya hawa? To haka aljani Allah zai kuɓutar da kai, matukar kuma ga tauhidi, ga azkar na safe, ga azkar na yamma. To hulban nan ana so ka samu cokali ɗaya ka sha, ka samu zuma cokali ɗaya ka sha. Wannan aka ce kar ka kwanta, ka samu awa guda. Ita ma aka ce ta samu hulba cokali ɗaya ta sha, zuma cokali ɗaya da sha. Aka ce to waɗannan insha Allahu ta'ala duk wani abin da suke tunani wanda zai kawo musu cikas ko wata matsala. Kuma daga cikin fa'idar aka ce wanda yake wannan ma in yana da qurhatul mu'addada alsa, suka ce da izinin Allah zai warke. Na biyu aka ce idan yana da ƙarancin jini, da izinin Allah in dai har tana da shi ko yana da shi, aka ce da izinin Allah zai warke. Na uku aka ce ita kanta shanta da ita da zuma a cikin ruwan zafi tana preventing, tana rigakafi ga cutar kansa a jikin ɗa namiji na mafitsara, na prostate cancer ko ta brain tumor ko wata kansa dai da take bin jiki.
To wannan shan da kake yi, bayan ka samu fa'ida a wancan mai sunanka, kuma zai fa'ida a wani abu makamancin lafiya na jikinka. Sannan ka ce ita kanta hulba fa, da za ka samu man ka zuba shi a ruwan zafi, sai kuma ka kawo madara sai ka zuba, sai ka kawo kuma zuma sai ka sa, sai ka gauraya haka kawai da safe, kar ka karya da komai, aka ce ka sha. In ka sha, kar ka ci komai, ka ba da awa ɗaya. In kuma hakan ba zai yi ba, ka samu ruwan lemon tsami, ka ɗauko hulba ka sa, ka kawo zuma ka sa. Suka ce shi kuma idan ka sha, duk wani cutan sanyi tun daga ƙirjinka har zuwa maranka, in ka samu wannan na wani lokaci, da izinin Allah zai fita. Amma ka tabbata ka samu hulba mai inganci. To wannan na lemon tsamin ne shine muna hira da wani ana ce masa Aliyu, ya ce ai wannan magic ne. Na ce kamar me magic? Ya ce wani in ya ce magic ba yana nufin na sihiri ba. Ya ce yankan wuka. Ya ce shi da ya sha sai da ya jima jikinsa kamar ma haka kawai sai ya ji kamar ya ɗiba da gudu. Ya ce ba don ya san yana tare da 'yan uwa mutanen kirki ba, sai ya ce ko dai wani abu ne ya same shi. Ya ce gaba ɗaya jikinsa ya canza. A nan ne Dr. Abdullahi ya ce akwai wasu magidanta da tsaban ciye-ciyen jin daɗi yake musu yawa, wanda suke samun matsala ta abin da ya shafi dubura. Zai ga mutum in ya tsuguna, kafin ya fara samun jarabawa na cutar, idan ya tsuguna bayan ya gama bayan gida, zai ga asalin bakin duburan yana ƙoƙarin fitowa. Da zai sa hannu yadda ka san man gyaɗa haka zaka ga maiko yana fita daga wajen. Ya ce to wannan cuta in ba a yi sauri ba, ƙarshe ita ce take haifar da fitar jini da kuma fitowar baya. Ya ce to hulba da zuma da lemon tsami, ya ce in kana sha ruwan lemon tsami fa, ya ce in kana sha, da izinin Allah za a samu sauƙi. Wasu kuma suna da tumbi, akwai na ga suna da jikinsu sai kuma ya ƙaru ta ciki, kamar Malam Shafi'u zai iya sha zai rage masa tumbi. Alhaji Mustapha, ba da kai nake ba. Idan yana sha yana rage wannan kitsan, yana narkar da shi. To sai kuma ana ganin cewa matan da take da ɗa, sorry, namiji kai, wanda yake da matsalar hawan jini, kuma yana da cutar diabetes, kuma yana da cutar ulcer, ana samu ko ba samu?
Ana samu.
Kuma yana da ciwon sanyi a jikinsa, ana samu ko ba samu?
Ana samu.
Kuma yana gidan haya. Wannan fa jarabawa ne fa, duk ana samu a ƙasar nan ba ko ba samu?
Ana samu.
Idan na ce yana gidan haya fa, kuɗin da zai sai magani fa zai masa wahala fa kenan fa. Yanzu waɗannan matsaloli fa, ga cutar diabetes, ga hawan jini, ga ulcer, ga kaza. Wani fa bai da kuɗin da zai biya fa, kuma bai da kuɗin da zai je asibiti. To sai ya saurari asibitin Annabi Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
Suka ce to sai samu ita kanta hulban, tsabarta, tsaban hulban fa zai samu in yana da hali. Sai dai ita tana da wata ɗabi'a, in mai kyau ce aka jiƙa ta aka barta a cikin ruwa tana yin yauƙi. To sai samu kamar cokali 3 na ita kanta hulba, sai ya tafasa, ya ba ta wuta ta tafasa. Bugun farko kafin ya tafasa zai sa ta a ruwan zafi ne sai ya wanke saboda ƙura da sauran wasu abubuwan da yake jiki. Idan ya wanke sai ya ɗora ta kan wuta, sai ta kai minti 40 ko minti 35, ya tabbata ta gama dahuwa, sai ya ɗauko madara sai ya zuba. In ya ɗauko madara ya zuba, to wannan in ya sha za ta masa maganin hawan jini, za ta masa magani na ulcer. In bai da cutar diabetes sai ya sa zuma a ciki. In kuma yana da cutar diabetes sai ya tafasa ta ya sa mata madara, madaran kuma wanda ya fi kyau ya kamata ya amfani wanda yake low fat. To.
Kaga zai iya nemo 3 sai sa. To idan ya zuba, sai sha da safe kafin ya karya, da daddare kafin ya kwanta. To sai dai wani lokaci mutum ya fara sha, ana samun rikicewan ciki, mutum yana zagawa. Wannan ba abin damuwa ba ne. An gane amfanin hulba ga jikin mace, bayan ya mata amfani, hatta jinjirin da yake cikinta ma yana taimaka mata. Akwai ƙasashen wasu yanki daga cikin yankin ƙasan Algeria, daga lokacin da mace ta samu ciki, tun daga wata 1 suke fara ɗora ta akan dafa mata 'ya'yan hulba da zuma tana sha har zuwa ran da za ta haihu. Sannan kuma lokacin da mace ta zo naƙuda, ana tafasa hulba. A yau aka samu mace wanda ta haihu, ruwan nono ya yi bye-bye. Idan kuka nika garin hulba, kuka nika shi da ɗanyen shinkafa, aka mata balila, mana kunu kenan, aka dafa aka bata ta sha, ko aka nika shi kansa zallan hulban, domin hulba yana da ɗaci, aka tafasa shi aka bata ta sha, da izinin Allah duk yadda ruwan nonon ya kai ga tsayawa, Allah zai sake mata shi. Yasa aka ce kana da ƙaramin yaro, kana son rigakafi, ba zai kashin haƙori ba, domin kashin haƙori ba wai cuta ba ce, kazanta ce. Barin yara da suke rarrafe, ya ɗauki takalmi ya sa a bakinsa, ya ɗauki kaza ya sa, shine garkuwan jikinsa yake ƙasa, sai kama kashi, sai amai, sai gudawa. Aka ce to me rigakafi akan wannan? Aka ce ɗauki man hulba kullum ka dinga ɗauka kana bashi, zai samu lafiya, zai samu ƙarfi, kuma garkuwar jikin yaro zai yi kyau. Shi yasa ma a asalin kamfani mafi girma wanda ta fito kafin ta lalace, kamfanin Zamzam. In kuka duba kamfanin Zamzam, hoton da suka fara, taskiyar da suka ba wa man hulba, suka ce fa'idanta akan ƙananan yara jarirai yana ɗaukan kashi 89 akan 100. Shi yasa za ga sun yi hoton jinjiri ma a jikin kwalin kamfanin hulba ta Zamzam ta da. Za ga hoton jinjiri ne a jiki. Idan ana ba ma yaro jinjiri, a bashi ƙaramin cokali, a bashi da zuma, a bashi ya sha da safe, ya sha da rana, to hulba tana da tasiri sosai wajen magani akan irin waɗannan ƙananan cututtuka. To sai yara waɗanda suke fama da cuta na sikila, masu sickle cell anemia, menene gudunmawa wanda hulba za ta ba su? Aka ce in an tashi dafa musu hulban, ba ita kaɗai ake dafawa ba, ma'ajum ya kamata a musu. Kai biya ake ma'ajum shine sai a samu hulban, aka samu hulban sai a nika shi ya zama gari. Yanzu misali idan ana so a yi ma'ajum kamar na lita 5, yadda ake shine sai a je a samu hulba kamar rabin kwano irin naku na Minna ɗin nan. Idan aka nika shi, sai a zo a kawo masa mayuka guda uku. In ana so a yi ma'ajum na masu sikila, sai a je a kawo man habba, sai a kawo man zaitun, sai kuma a je a kawo asalin mai na hulba ita kanta. Domin za ku ga wani magani ana ce masa ma'ajum ne ake siyarwa masu cutar sikila. Da shi sa duk maganin da muka gani ya yi tasiri a ƙasashen Larabawa, a duniya an karɓe shi, ya yi amfani, sai mu ɗauki kwalin takardar maganin, sai mu duba mu ga dame dame aka haɗa shi. Sannan kuma me fatawan waɗanda suka fi mu ilimi a kai? Shin wancan maganin zai iya amfani wa mutanen al'ummarmu? Ai ba kowa ke da kuɗin da zai je Saudiya ya so magani ba, ba kowa ya san hanyar Algeria je ya so magani ba. Wani a cikin garin Minna bai da halin da zai tafi Kano ya sayi magani, amma kuma ya kewaye wasu shaguna bai samu magungunan ba. To yanzu wannan maganin kuma ya yi ma wani amfani, kuma ya yi ma wani amfani. To me ya kamata? Sai mu zauna sai mu ce to ga mukawwanat ɗin da ake haɗa shi, dan Balarabe ba mugu ba ne, duk abin da ya sai ya haɗa cewa na haɗa kaza da kaza. Gwamnati ma ba za ta amince ta baka rajista ba ma sai ta san da me da me ka haɗa, kuma masana sun zo sun zauna a kai. Wannan ma'ajum yana da kyau kowa iya shi.
Mace mai ciki lokacin da take samun matsala, duk lokacin da ta samu ciki tana samun karewar jini, ƙarancin jini. To wannan majin in ka haɗa shi, kuma ƙananan yaranka a gida masu sikila ana ɗora su a ba su, kai hatta wanda bai da sikila inda yana yawan laulayi, suka ce wannan ma'ajin ɗin yana da tasiri sosai, suna ce masa ma'ajibin shifa. Wato aka samo kamar misalin kwanon ku na Mina, ko kuma mu yi misali da kilo, tunda ba a Mina za a ga karatun ba kawai. Yayi kilo yake? Kilo.
An san shi, ana sai da nama ne.
Ya na hatsi.
Duka ɗaya ne.
A adadin yawansa. To yanzu ya za a gane kwanan Mina?
Ba mu sai da.
Na? Rabin tiya gwangwani nawa?
Kala kala ne malam. Akwai mai 8, akwai mai 9, akwai mai 10, har ma mai 11 akwai. Sai ko ba gwangwani ba, mudu, rabin mudu na mu.
Mudu, wani mudu ne fi fice?
Akwai mai 10 ne mai fice. Mai 10 ba. In dai wanda muke amfani da shi nan mai 10, amma wasu kuma suna amfani da mai 9.
A'a, rinjaye muke faɗa.
Mai 10 ne aka fi amfani da shi. 10.
Yanzu a ce ka zo Mina, wace kabila za ka fara sa ran za ka tadda ta? Nufawa dai. To saboda haka sai mai amfani da kwanan da ya fi rinjaye a garin.
To su dai Nufawa mafi yawa da 10, mai 10 suke.
To mai 10 gwangwani nawa ne?
Shi ne amfani da gwangwani 10.
To yanzu gwangwani 10 nan sai mu ce a samu gwangwanin hulba 10.
Na'am.
Sai a wanke shi, sai a niƙa, a tabbata da ya zama gari. Sai a samu man hulba, sai a samu man habba, sai a samu man tafannuwa, sai a samu man zaitun. Idan aka samu waɗannan, za a juye su ne a cikin wannan garin, sai a juya. Me hikimar da ya sa aka ce a zuba mai a juya? Saboda duk lokacin da ka ɗauko gari ka ce za ka haɗa shi da ruwa, musamman hulba tana da yauƙi, dunkulewa za ta yi. To amma in aka haɗa da man aka juya, sai kuma a je a kawo kal tuffa, kal tuffa, apple vinegar, sida, ma'ukal, jan ba farin ba, sai a samu kaman kwalba guda, sai a kawo zuma lita 2, an ajiye lita nawa? 3. Dama lita 5 muka ce za mu yi majum ne na lita 5. An gane? Sai mu zuba wannan kal ɗin a cikin wannan lita 2, sai a gauraya shi. In aka gauraya shi zai tsinke. In ya kasa sai a ƙara masa ruwa. Tsamin da ya fito, sai a ɗauki wannan garin hulban da aka gauraya shi da waɗannan mayuka guda huɗu ko biyar, sai a zuba, sai a gauraya. Na farko, wannan kaltufa da kasa, wannan mai da kasa, shine abin da kai preserving din maganin, ko da zai kai wata nawa ba zai lalace ba. Sai a ɗauki wannan zuma sai a zuba, sai a gauraya, sai a ɗauki wuta na gas sai a ɗora shi a kai. Idan aka ɗora shi a kan gas ɗin nan, aƙalla za a bashi ya zamto kamar ya samu awa 3 ko 4 A kan wuta.
Akan wuta.
Domin bugun farko idan aka sa shi ya kai awa guda, aka juya shi zai yi kauri, sai a sauke shi, sai a ƙara masa ruwa, sai a sake kuma duk ruwan da za a ƙara, zuman nan lita 3 shi ake ɗiba a sirka shi da ruwa, ana zubawa ana gaurayawa.
Ba lokaci guda za a zuba zuwan ba?
A'a, ai ana so saboda shi hulba kumbura yake yi. Yana kumbura kuma kana ƙarawa. In lokaci ɗaya ka ɗebi ruwa da zuman ka zuba, in ya kumbura ya kauri kuma da me za ka yi ƙari? To haka za a zauna ana dafa shi, yana kewayawa, ana gauraya shi, ana gauraya shi.
Idan ya kumbura, sai a ƙara masa ruwa, sai ajiye. Saboda idan ka bar shi bai dahu ba, in aka ajiye maganin kwana ɗaya, kwana biyu, sai ya tsami, ya kumbura, sai lalace. Amma wuta, mai, kaltufa, ruwa sukan haɗu waje ɗaya kuma su cire sinadarin da ya kamata ya amfani a cikin magani. Shi yasa wayanda suke haɗa magani na ma'ajumin rijal, na abin da ya shafi libbanin zakar, akwai wani ma'ajum da aka gan shi ana ce masa ma'ajumin rijal. Mutanen Algeria suna kawo shi, yana da tsada, ba ko ina ma ake samunsa ba. Na ƙasar Indonesia su ma sun fara. Mutumin da basir ya ci shi, mutumin da ulcer ya ci shi, mutumin da hawan jini ya ci shi, mutumin da ya zama kan cewa ya zama baya jin komai a jikinsa, idan ya haɗa wannan ma'ajum rijal na libbanin zakar, wallahi za ka sha mamaki. Shi wancan na hulba ɗin nan, idan aka dafa shi ya dahu, sai a sauke shi. Alaman da zaka gane ya kyau shine in ka ɗauko, in zuman tana da kyau, zaka ga ya canza kala, ya yi ja, yadda ka san miyan tumatiri. Ina irin miyan tumatir nan da matan 'yan boko suke yi, la yusmin wa la yughni min ju. Shi dai bai tsami ba, tsami tsami, daɗi daɗi, rashin daɗi daɗi, haka dai. Ko wani miya da ga suna yin sa mai kauri, wanda kaɗan za a zuba maka gaure shinkafa, sai ka ga ya wadata. Kun gane shi?
Malam, mu ma da muka gode muna yin shi.
Kuma Yana iya sati, amma kuma yana cin kuɗi ko bai ci?
Na sati guda yana yi.
To haka za ka ga yayi. To wannan majum ɗin, idan aka gama haɗa shi, za a iya ɗiban cokali 3, amma ya danganta da girman yaron. Suka ce daga shekara 1 zuwa shekara 6, a shekara 7, kar a bashi ya wuce ƙaramin ya wuce babban cokali ɗaya. Sai kuma a ɗebo madara kwata na gwangwani, sai a zuba, sai a kawo ruwan zafi, sai a zuba, sai a gauraya. To wannan duk mai cutar sikila da yake sha, da izinin Allah, cikin kankanin lokaci ƙarancin jini da yake samu kuma yana taimaka ma garkuwar jikinsa, sai kaga da izinin Allah an kai lokaci wani ba a ƙara masa jini ba, an kai shekara wani kuma bai kwanta ya yi ciwo ba, Allah ya bashi kariya kuma ya bashi lafiya. Saboda hadisin Annabi Muhammad, babu wata cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Wallahu alam, la'alla shi kuma sanadin haka ne Allah zai kawo masa mafita ya warke. To akwai ma'ajum da ake haɗa shi. Shi wannan yana da kyau kowa a cikin mai iya shi ma inda hali. Da shi aka ce in ka sha shi lafiyanka kalau, ka ƙara lafiya. In ka sha shi baka da lafiya, Allah ya baka lafiya. Shine aka yi tambaya, maza za su sha, mata za su sha? Aka ce eh, mace za ta sha, amma wanda ake da tabbacin bata da ciki ko bata shayarwa. Eh, namiji zai sha, wanda aka tabbatar da cewa baya da cutar diabetes, kuma wanda ya haɗa maganin ya san abin da ya haɗa. Shine aka ce lubanin zakar ake nema. Kun san lubanin zakar? Ha? Ba masu da magani a nan? Ina masu da magani? Me lubanin zakar?
Ana kaman ƙaro.
Kun ji bayanin da ya yi. Lubanin zakar za ku gan shi kamar ƙaro ne fari. To lubanin zakar idan mutum yana cinsa kamar cingam yake mai kyau, yana buɗe ƙwaƙwalwa sosai da sosai sosai, yana wanke ƙwaƙwalwa da izinin Allah. Na gamsu, na yadda akan wani ɗan Somaliya, ya ce sun yi tajruba kuma sun ga aikinsa, ya ce wallahi yana wanke ƙwaƙwalwa. Kuma a Saudiya na sha ganin Laraba suna cinsa kamar cingam. To shi libanin zakar za ka mai da shi gari ne. In ka mai da shi gari, sai ka samu zuma kamar lita 1, sai ka samu lubanin zakar kamar cokali 6, cokali 3, afwan, a cokali 6, cokali 6 lubanin zakar a zuma lita 1. Idan ka samo lubanin zakar, Sai kuma ka samo man jirjir, man hulba, man tafannuwa, man habbatus sauda, sai ka haɗa su waje ɗaya. In ka haɗa su waje ɗaya, sai ka ɗauki wannan zuman, sai ka ɗora a kan wuta. Kana ɗora zuman a kan wuta yana narkewa, kana zuba garin rubbani zakar kana gaurayawa, kana zuba wannan garin rubbani zakar kana gaurayawa, sai ka tabbata ya haɗu ya bai dunkule ba, sai ka ɗauko wannan mayukan sai ka zuba, sai ka bar shi a wuta. In ya kai kamar minti 30 ko awa 1, sai ka sauke ka bar shi ya huce. Duk mutumin da ya sha wannan awa 1 kafin ya kwanta, da izinin Allah sai Allah ya ba shi lafiya akan duk abin da yake so na jinyarsa. Za a gan shi bai wuce 250 gram ba, suna sai da shi kuɗi tsununu, kuma duk wanda ya sha yakan ce alhamdulillah. Wasu kuma sukan sa jinsun a ciki, amma wanda suke sa jinsun mutanen Indonesia su suke yin ma'ajin da su sa masa jinsun. Bayan masu sikila sun amfana da wannan, to akwai hanya na biyu kuma da masu sikila su ma ana bi ana samun sauƙi da izinin Allah. Abin da aka ce ake musu shine ana so a samo nono, nono mai kyau ko madara. Wanne fi samu, wanne fi sauƙi da nono da madara?
Madara.
Wani irin madara? In ban mance ba, Alhaji Dan Sokoto akwai wani madara da yake sowa ya kawo mun a nan, an ce a garin nan ake yin sa. Dan Sokoto yana kawo mun wani madara, an ce a ina yake da hoton saniya, an ce a garin nan ake yi. Ha? Yana da kyau wannan. Ni na zaci ma daga Sokoto ake kawo shi. To idan aka samu wannan madaran yayi, akwai kuma wani yogurt, ban san garin nan ko ana kawo shi ba, daga mutanen Adama suke kawo shi. An ce na tsohon wani gwamna ne a gonansa. Ita ma tana da kyau sosai. Sannan bayan nan idan aka samu madara ta Luna, ita ma tana yi. Luna ba full cream ba ne ko ba full cream ba ne? Full cream ne. To idan aka samu sai a ɗora ta akan wuta. In aka ɗora ta akan wuta, in ta yi ɗumi, sai a ɗauko zaitun cokali 3 sai a zuba. To idan ana ba mai cutar sikila sau 3 a wuni, da izinin Allah, Allah yana rangwanta masa kuma ana samun sauƙi da izinin Allah. Akwai wani magani da ya kamata a ce kowane magidanci a ciki yana amfani da shi, saboda matsala na ciwon kafa, ciwon baya, yawan ciwon jiki, yawan ruɗewar ciki. Yana so ya rage ƙiban da yake damunsa. Aka ce in ka samu wannan tuffa, tuffa shi ne ake ce masa mene? Sai ka datsa shi gida huɗu, ɗaya, biyu, uku. In ka datsa shi haka, ka sake datsawa, ba zai zama huɗu ba? To sai ka samu ruwa lita 1, sai ka tsoma shi a ciki. Sai ka tsoma. Yanzu nan apple ne, wannan ruwa lita 1 ne. Yanzu ga apple na tsoma shi. Zan tsoma shi ƙarfe 6 na yamma. A ce me dalili ƙarfe 6 na yamma? Saboda akwai awannin da muke so, ba wai sharaɗi ba ne. A ba shi waɗannan awoyi na an ce ƙarfe 6 saboda yi amfani da lokaci ne. Ba wai sharaɗi ne na cewa kaza ba. A in ma ba ce ƙarfe 6 ba, to sai a ce ƙarfe 5 zuwa wani lokaci. To sai aka zuba, sai a samu asalin lemon, lemon tsami, ƙaramin ba babban ba, sai a yanka sai a sa a ciki. In aka sa a ciki sai ka rufe. In ka rufe shi yanzu misali in ƙarfe 6 na yamma ne, sai ka bashi sai washe gari ƙarfe 6 na safe. An samu awa nawa? A? Awa 12. To wannan in ka ɗauka kana shansa, duk ciwon kafar da kake da shi na uric acid, ko da ba ka iya tafiya, da ciwon baya, da kafaɗu, da matsalan tafiya kana haki kana nishi, idan mutum da safe ya ɗauka ya sha, da ɗumi ba ɗumi, kafin ka karya ka sha, bayan ka karya ka sha, kan ka ci abinci rana ka sha, Bayan ka ci abincin rana ka sha, kan ka ci abincin dare ka sha, bayan ka ci abincin dare ka sha. Suka ce da izinin Allah a sati 2 zuwa kwana 10 in Allah ya amince sai kaga jikinka ya canza.
Lemon guda nawa malam?
Na?
Lemon guda nawa za a sa?
Lemon guda ɗaya. To nan ne aka samu ja in ja, matsawa za a yi ko sa shi za a yi? Aka ce a matsa kuma a jefa. Ya yi ko bai ba? Kamar maciji ne bayan an kashe shi kuma sai aka cire kan. To sai mutumin da an hana shi cin nama amma ya ƙi ya bari, me ka wani mataki ya kamata ya ɗauka? Na? Duk ɗaya ne. Suka ce anything sea, duk abin da ya fito daga cikin ruwa, duk abin da yake cikin bahar in ya fito to hatsari ne ga jikin mutum, yana ɗaga mutum uric. Shi yasa ka lura in ka ci irin wannan kifin gonan, kana gama ci zaka ji jikinka ya mutu kamar an ma duka. Saboda shi an yi ittifaki ma maikon jikinsa ya fi namansa yawa a wajen miya. Sai khiyar, wani abu ne ake ce masa khiyar, ba cikai na ce ba, kai ma banda kai ma. Me khiyar? Khiyar. Me khiyar? Duk wanda ya amsa zan ba shi motar mara biyu. To kokomba shine khiyar da larabci. Khiyar shine kokomba. Kokomba, Abu Marwan ya ce daga cikin fa'idodin da yake da su na farko, yawan cinsa ga ɗan adam musamman da safe ai da daddare kafin ya kwanta ya zama abincinsa na asha. Ya ce to daga cikin fa'idar da zai samu a jikinsa na farko shine duk wani sinadari da yake bin jini na cuta, ya ce shi yana da sinadarai wanda yake bin ƙwayoyin cutar da suke cikin jini yana narkar da su, kuma yana ƙona kitse da ƙiba na jikin ɗan adam. Idan kuma mutum yana yawan niƙa khiyar ya sa masa lemon tsami, a niƙa shi a sa lemon tsami ka sha shi, suka ce to bayan ya maka magani na ƙona cutar da yake cikin jini kuma garkuwan jikinka, kuma duk wani abin da ya shafi rubo na sanyi, da izinin Allah za ka wuce shi. Amma shawarar da ake bayarwa shine in za a ci khiyar a tabbata waɗanda suke shuka shi ba sa masa bayi da ruwan kwata ko ruwan bayan gida ko ruwan ƙazanta. Ha? Domin duk wanda ya ci wannan khiyar ɗin ba zai rabu da cuta guda uku ba: typhoid da goiter, irin abin da ke fitowa a wuyan nan. Sannan kullum in ya samu lokaci ya zauna sai hamma sai gyangyaɗi, saboda waɗannan ƙwayoyin cutar suna da tasiri. Yasa da aka ga kamar garin Kano za a ga kullum ba a rabu da typhoid. Yasa da aka ga likitoci ma sukan ce ka guji cin ganye wanda ba a tsaftace shi ba. Shi yasa khiyar yana da amfani a jikin mutum sosai da sosai. Wasu kuma suna ganin cewa ma duk mutumin da Allah ya bashi lafiya, idan garin Allah ya waye, aƙalla kafin ya ci komai ana so ya ci khiyar guda ɗaya, shine cucumber. Suka ce duk mutumin da yake cinsa, suka ce da izinin Allah duk wasu ƙananan cututtuka da suke jiki, musamman mutanen da suke da qurhatul mu'addada, ita ce alsa, aka ce in suna yawan cinta in Allah ya da suna samun sauƙi. Lokaci ya yi sura. Allah ya sa mu dace. Allah muna roƙonka Allah ka gafarta mana. Allah muna roƙonka Allah ka yafe mana. Waɗanda ba su da lafiya cikin mu Allah ka ba su lafiya. Minti 15 kace, to ba za mu cinye minti 15 ɗin mu ba kenan? Ka ce minti 15. To yanzu zan ƙarasa minti 15 ɗin ne da wani abu. Ba minti 15 aka bani ba sai a yi tambayoyi?
Wannan a cikin nan masallacin waye wanda yake da matsalar kunne baya ji sosai? Waye baya ji sosai?
Ko a waje.
Ba ka ji sosai? Shigo. Sai waye? A tsuguna. Wani kunne ne baka ji sosai? Baka ji yanzu? Wannan magani da a wanda muke yi, muna so mu gamsar da junanmu cewa asibitin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, duk abin da musulmi yake nema ƙarƙashin hadisin da Annabi ya ce babu cutar da Allah ya saukar sai da ya saukar mata da magani. Yanzu mu muna gamsuwa, muna nutsuwa cewa lallai duk abin da ya gagaru wasu likitocinmu na asibiti ko gargajiya, in suka yi suka gaza, muna fatan Allah zai warkar da mu ta hanyar sunnar Annabi Muhammad. Wannan magani yana da tasiri. Duk abin da aka yi amfani da shi ɗaiɗai, babu wanda nasi bai magana a kai ba. Akwai Zamzam, akwai wardi, akwai za'afaran al-asbahani, akwai usfur, akwai mix abiyam, akwai wardi. Wannan su suka zama wannan ma'u bakak al-musa, su suka zama ma'ul ain. To yanzu mutumin da yake da matsalar kunne baya ji, kaifiya yaya za a masa jinya da shi? Mutane su gane, na yi program a Manara TV, mutane suna ta bugo waya akan cewa 'ya'yansu ba su ji. Ina maganar cewa mutumin da ba kurma ba ne amma yana magana, amma kunnen gaba ɗaya ba ta ji, amma bakinsa na magana, amma ɗaya kunnen tana ji, ko kuma kunnen baya ji sai an yi magana da ƙarfi. To sai aka ce to waɗannan da izinin Allah, Allah yana buɗe musu kunne. Allah ya ji kan wani ciyaman da aka masa yankan rago a Maiduguri, Allah ya gafarta masa. Yassa tun tana shekara 7 ta kurmanci. Wallahi yarinya ce masha Allah, tana magana amma ba ta ji sosai, ba ta ji ma amma tana magana. Wallahi yarinyar nan ran da muka zo muna darasi wa mata, ana ɗiga mata a kunne, ba a yi minti 15 ba sai yarinya ta miƙe cikin mata ta ce wallahi ina jin abin da duk ake faɗa. Yanzu wannan da'awar muna so Allah ya sa mana a mizanin hasana dukan mu, kuma Allah ya cire shaidan da riya a cikin zukatanmu. Yanzu wannan za a sa masa, sai mu ga ya ake sawa. Yanzu ga magani da na faɗi duk abin da ake, duk maganin da muka sani sai mun bincike da me aka haɗa shi da me aka kuma karantar da jama'a. Yanzu ba Rabiu sai ka ɗiga masa. Idan aka ɗiga, kalla kalle ni, za ka kwantar da kunna haka, ka sa yatsa ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, ka girgiza, sai ka jiyo kuma haka, sai ka yi haka, sai ka yi haka, sai ka buɗe shi da izinin Allah. Amma duk sai ka ambaci cewa bismillah. Ɗaya, biyu, uku, yayi.
Sa yatsa.
Sa yatsa.
Ita girgiza. Ko ka daga.
Haka. Kwantar da ka haka.
Ita yi sosai. Ita yi sosai.
Kai ce, ko ka gaji ne? Ka girgiza, girgizawa haka. Wai wani ne aka ce wane ne baya ji sosai, sai matarsa ta ce gashi ne, ta nuna mijinta. Da aka ce me yasa? Ya ce wallahi baya ji, na yi na yi kare kara aure, sai da ya kara. Ita matsalar da ke da kyau, wadda ka baya ji.
Aka ji a ba wani ne ba. To cire. Daga kan. Ya buɗe? Ya buɗe? Me kake ji yanzu? Me bambancin da da yanzu kunnan? Na?
Ya ƙaru.
Sake daga masa ɗigo ɗaya. To ya isa. Girgiza, sa yatsan ka girgiza sosai. To jiyo. Ka girgiza. Girgiza, girgiza, girgiza. To ka zare. Da bismillah zare. Zare yatsa. Ya ƙara budewa?
Na ga kana dariya ne.
Me sunanka? Sunansa Faruk. Da kafin ka zo ya kake ji?
Yana ɗaukewa ne, wani lokaci ina ji, wani lokaci ya daɗi.
Me kai mana Hausa.
Ya toshe ne.
Yawwa. Yanzu dai kunne ya buɗe. Ka ce alhamdulillah. Mun gode wa Allah. Allah ya sa mu dace. Na biyu, muna so a sa wa masu ido. Baba da a sa ma sosai matso.
Ga malam.
Bismillah. Ga malam ma. Ma Rabiu, ka ɗiga ma kowa. Kai ma da sama ne? To ka zauna da sama. Duk za a sa muku malam. Dina. Dina. Tishi. Kuna jina? Idan aka sa wa mutum, idan aka sa wa mutum, kuna jina? Zai rufe idan ne. Kuna jina? Zai rufe idan ne na minti 2 zuwa 3, sai ya ɗauki toilet paper. Ku kalla, ku kalla. Ba sharewa za ka yi irin na 'yan matan Abuja ba, haka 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 haka. A haka za ka yi, ka goge idan, ka goge. Kuna ji? Ka goge, ka goge. Man Rabi, ko da ka samu? Kun gane ko? Sai mutum ya sa, sai ya goge. Kun ga yadda na rufe idan ko? Kun ga yadda na rufe ko? To haka ake so ka rufe shi na minti 2 ko 3. Daga nan ku kalle yadda nake yi. Kuna gani?
Ga wani yaro ya kame ce ido.
Ya shigo ba Rabi ya sa masa. Ya Allah ka raba mu da makanta. Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Wayanda aka sa musu a goge musu mana, a ba su tishu su goge, a goge wa malam mana. Ga malam ma Rabiu, a ba wa malam. Ok, har da waje ma? To ai ina a waje a sa musu. Wayanda aka sa musu a ba su tishu mana su rufe idan. Daga. Ibrahim, a sa wa mutane.
Ka kiyaye yadda nake cewa a sa ɗin nan. Tishu ɗin ya ƙare ne?
Akwai, ana yanka.
A bayar a kai waje. Karo mana tishu a nan. Ka goge da naka. A ku ba wa malam mana tishu ya goge. Malam, ka goge? Ido ya canza? Goge idan ka malam, ka mutsike sosai ciki. Eh, mutsikewa za ka yi. Yawwa, yawwa. Ido ya canza. Amma to ai baka goge ba ka buɗe. A bai gogu ba. Eh, a sake gogewa, bai gogu ba. Malam, a zo a karanta tambayoyi. To, wannan maganin ido, Allah ya sa masa albarka.
Amin.
Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon amfani da magungunan da zai taimake mu da 'yan uwanmu. Wasu abin da nake tsoro, wallahi mutanenmu wani akan son duniya da rashin tsoron Allah zai iya ɗura ruwa. Wallahi zai iya sayan wardi ya haɗa shi da ruwa ya ɗura ya sira mutane. Shi yasa mutanenmu sai dai mu ta addu'a Allah ya shirye mu. Shi bakin fata shi yasa Allah ya bashi shugabanni daidai da shi. Allah ya fi mana. Allah ya fi mana. To, ba Rabiu, ko kai ma baka jin ne?
A ina ji.
A irin na matan, ko kai ma baka jin ne?
Na'am. Allah saka mana alkhairi. Sai tambayoyi. Tambaya ta farko mai tana cewa, assalamu alaikum. Allah ya saka wa malam da alkhairi.
Jama'a, nizam da Allah, nizam.
Tambaya ta ita ce, malam, gaɓoɓina na taunawa, musamman damtsin hannayena da ƙafafuwana. Wani lokaci sai naman jikina in ji kamar ana soka na, ko in ji kamar ana tsinka ni wato a jikina ko idona. Don Allah malam,
Duk wanda aka bashi ya goge mana.
Ya ce, malam, menene ke damuna?
Assalamu alaikum. Kun fahimci tambayan da aka yi? To kuna surutu, ya za ku fahimta? Zan dakatar da sa maganin idan nan fa a waje fa in ba a yi shiru ba. An ce nizam. Ya ce yana samun matsala na ciwon jiki ko? Da ciwon gaɓoɓi da idanuwa. Da kun san wani abu guda ɗaya? Ciwo guda biyu za su iya haɗuwa a lokaci ɗaya a jikin mutum, kuma duk sai ya haifar masa da wannan. Kun ga ciwon kai, ciwon baya, ƙaiƙayin ido, ƙaiƙayin jiki, ƙaiƙayin matse-matse, ciwon gaɓoɓi, zafin dunduniya, ƙurajen baki, ƙuraje a baki, rashin daɗin baki, jin olsa, ƙaiƙayin kai, ƙaiƙayin ido, toshewar hanci, ƙaiƙayin kunne, zafi lokacin fitsari, duk wannan cutar sanyi ne. Saboda haka ya daure ya je sayi kankana na ₦100, ya je ya samu tsamiya guda huɗu, ya samu tafarnuwa dunkule ɗaya, ya samu turmeric guda shida, ya samu ɗanyen citta guda ɗaya, ya samu ledan pure water, pure water ledan, ba haka bag ɗin ba, sachet. Yawa, yawa, ya samu wannan, ma bari ɓoye sunan kamfanin. Ya samu wannan, kar a ce talla muke ma wasu. Ya samu wannan pure water haka a 50 ne. A to ai a pure water ai 50 ne. 50 ne, sun rubuta ne kawai. Wannan ma ai bai fi 50 din ba.
Wannan bai kai 60 ba. A samo irin wannan 50 guda shida. Kuna ji na? Ya dafa.
Mary malam ne turmeric.
A turmeric da Larabci ake ce masa kurkum. Domin turmeric asalinsa daga ƙasar Indiya ya zo. Spices ne na abinci. Yana da kyau sosai. Wato turmeric fa, hatta mutumin da yake da matsalan ƙwaƙwalwa mai farfadiya, in aka nika turmeric ana shansa a cikin madara, yana maganin farfadiya da izinin Allah. Da matarsa bata wuce shekara 40 ba, ina ga za ta sani, amma daga 40 yayi sama ba za ta sani ba. Tunda matan yanzu ne suke gyaran jiki, ko da ke manyan matan ma na ga suna yi. Tunda ranar na ga wata tsohuwa ta sa jambaki a Abuja, abin ya ban mamaki. Wallahi jambaki. Ba ga irin wannan ai mutuwar zuciya ne da son zuciya. Saboda haka in ya sha wannan, da izinin Allah zai ga canji.
Na'am.
Ka je karatun Bosso Road? An yi shi a Bosso Road. An yi shi a auren, a waliman aure na Tabi Quarters na Malam Isa. Saboda haka ka nemi wancan karatun.
Na'am, sai tambaya ta biyu. Ya ce time da malam ya ce yana magunguna da yawa. Idan zan yi amfani da shi, to yaya zan yi amfani da shi? Wato don ciwon hawan jini, ya zan yi amfani da shi?
Wato ga wani abu da mutane ba su san shi ba, amma amfani ake da shi a cikin kayan abinci, amma kuma dafa shi shi kadai magani ne.
Allahu Akbar.
Kun ga mutanen ƙasar India, kun ga thyme, kun ga rosemary, kun ga cinnamon, waɗannan abubuwan da suna sa shi a abinci, suna amfani da shi ne akan cututtuka. Shi yasa in ka ga waɗannan mutanen ƙasashe ba su da cututtukan da muke da shi, cutar da ya fi damun su diabetes. Kun ga thyme da kuke gani? Thyme,
Na abinci?
thyme na abinci da ka sani. In ka samu cokali ɗaya ka dafa, yana maganin ƙashi, rikici da cuta wanda yake taɓa ƙashi, ko karaya ne yake ba da wahala. In ana cin thyme, ana dafa shi ana sha, da izinin Allah ana samun sauƙi. Kuma ya maka maganin hawan jini. Wai masu sa ido, magani ido ko? Kuna ji? Sannan ya maka magani na hawan jini. Saboda haka cokali ɗaya ake ɗiba. In aka ɗebi cokali ɗaya, sai a sama masa wannan 50 cl ɗin guda biyu. Me faru? Sai a tafasa, ana tafasa shi. Wallahi kana shan thyme sau uku a wuni, duk wani ciwon da yake na gaɓoɓi da ciwon jiki zaka ga sauƙinsa, hatta hawan jini. Shi kuma rosemary suka ce bayan ya yi maganin kitse da ƙiba, hatta matsalar ƙwaƙwalwa ma da rashin gane abu ana samun sauƙinsa da izinin Allah. Saboda haka thyme dafa shi ake a sha shi. Allah ya ba mu lafiya.
Sai tambayarsa ta ƙarshe ya ce zaitun gatran.
Gutran, gutran.
Haka ya rubuta gatran da malam ya ce yana planning. Shin shafawa ake ko ko aikin za a yi?
Wannan tambayan ba namiji ba ne, tambayan mata ne. Wannan tambayan masu samina ne. Tambayan masu samina ne. Wannan tambayan mace ne. Wannan samina muka yi wa mata, aka yi magana akan bincike da wasu mutanen kirki suka yi akan akwai abin da mace za ta yi amfani da shi in Allah ya sa tana kan gaba, to zai iya zama ya mata planning wanda bai da illa. Domin kullum ka gane in abu ya yi ma mata wance kaza, ba lallai ma wance ba. Yasa Imamu Shafi ya ce Imamu Malik daga cikin bai wanda Allah ya masa yasa yake da ilimi akan mata, Matarsa ta wuce ɗaya. Suna da ilimin muka, shi yasa da ga fiqhun Malikiya ba abin da yafi bincike da faɗaɗawa kan matsalar mata kamar Malikiya. To shi yana da matan da ta wuce ɗaya. Saboda haka a taƙaice ba lallai ne abin da ya mawance ya mawance ba, amma an gamsu cewa mafi rinjayen mata, mafi rinjayen mata, mafi rinjayen mata wasu ana dacewa in mijinta ya siyo mata butran, sai ta samu auduga sai ta saka a jikinta, shi kuma aka ce ko ya shafa a jikinsa kafin su kwanta, aka ce to idan aka yi wannan a wannan lokacin ba a samun ciki. Sannan kuma akwai zait nim. Zait nim shi kuma mace ake so ta sa auduga ta sa a jikinta, ita ma a wannan tsakanin ko an sadu da ita ba za a samu ciki ba. Wannan bincike ne na wani malami da ya akan abin da ya shafi takaitawa mata hanyar da suke shan wahala akan ƙayyade iyali na zamani wanda yake ba su matsala. Sai kuma Dr. Abdulna'im ya ce to ai ana ta wahalar da matan, me yasa ba za a yi planning wa mazan ba? Aka ce to a duk namijin da yake cin 'ya'yan gwanda a ranar yana da zero sperm, ba zai iya ba da ciki ba. Yanzu shawara da ta yi da ka yi wanne fi? Ha? Kana da adalci. A'a, ita kuma ba zai mata ba, saboda ƙarfin sinadaran da suke jikinsa ne a wannan ranar yakan lalata wannan ruwan, ba zai ba da sinadaran da zai ba da ciki ba. In tana da ciki, cikin ko ya kai wata 6 sai ya zube. Shi yasa mace mai ciki ba ta cin 'ya'yan gwanda, mace mai shayarwa ba ta cin 'ya'yan gwanda. 'Ya'yan gwanda shine gwanda wanda wannan 'ya'yan ciki farin bakin baƙaƙen nan ƙanana ƙananan nan a jikin kuma akwai wani leda, sai a cire ledan, sai mutum ya ɗibi guda tara, guda tara fa, tara fa, tara, wato guda taran nan ko ciwon hanta kake da shi kashe, in Allah ya da zaka warke, bare ulcer, bare kuma abin da ya shafi matsala na cutar koda ko cikin ya kumbura, Allah yana sassauta ta da izinin Allah.
Wannan ya ce, assalamu alaikum malam, a menene magungunan chronic hepatitis B?
A mun faɗa yanzu ai.
Sai na gaba yake cewa, assalamu alaikum malam, tambaya ta ita ce, ta ya ake sarrafa ƙwayoyin gwanda? Shi ma wannan an faɗe shi.
An faɗa.
Ya ce yana son malam ya ƙara mana bayani akan haɗarin da kuma kamuwar hepatitis B. Haɗari da kamuwar.
Hatsarinsa na farko shine cuta ce wanda take cikin jini, kuma cuta ce wanda take saurin yaɗuwa. Da yanzu ganin da ake ma hatsarin hepatitis B ya fi na cutar kanjamau, domin shi akan iya samun matsala yanzu a gidan haya, za a iya samun wani yana da shi sai ya ɗauki kofi a makarantar boko ma nake son ce, ko makarantar islamiyya, yaron da yake da shi zai iya ɗauka ya sha ya ba ma ɗanka, ɗanka zai iya ɗauka ya sha ya zo gida ya sha ya ba ma ɗan uwansa, su sha a ba ma uwan, sai duk gida a kamu da hepatitis B. Shi yasa 'ya'ya a makaranta a taƙaita ba su abin da zai sa su je su rasa su nema a wajen wasu. Yana da hatsari sosai ciwon, domin in ya kama mutum lokaci da yakan canza mutum, kuma mutane suna da shi ba su sani ba.
Ana da irin ciwon.
Ciwon hanta. Yasa aka ce in mutum ciwon ya yi ƙarfi a jikinsa yana canza kalan ido. Na biyu kuma in ka ci kifi ko ka ci nama sai ka dinga jin jikinka ba daɗi, kai ba kasala ba, kai ba ciwon jiki ba, duk da ulcer ma tana sa haka, duk da cin magi mai ƙarfi mai zaƙin nan shi ma yana sa haka. A'a, ni dai magi mai ƙarfi mai zaƙi na ci, ban faɗi suna ba. An fahimta? Saboda haka yana da hatsari. Saboda haka dole a kiyaye sharing. Shi fa hatsarinsa ba riga ma in ka cire wani ya sa sai an kamu. Shi fa mutum ya yi kaki Aka bari ko da ya bushe, ƙura ya ɗibe shi, ko da kwana nawa ne sai ya tafi. Bare borosh. Yasa yana da hatsari sosai. Yasa kun ga yanzu an daina cin abinci a haɗu a da'ira a gidan biki a cokali, wannan ya ci, wannan ya ci, akwai hatsari. Fura dama muna ta ƙoƙarin a daina shanta don tana da hatsari da illoli da yawa. Ita dai na ga yanzu an daina shanta, ban san ko nan ana sha ba. Fura. Fura da nono. Aga 100% uric ne. Duk wanda yake da matsalar uric acid ya dinga ciwon gwiwa da kafa da baya ke. Duk wanda ya sha nono da daddare da fura, yana tashi zai dinga ciwon baya da kafa. In ya tashi zai je wajen alwala kaman ana koya masa tafiya. Allah ya kiyaye.
Kafin ci gaba, akwai masu maganin ciwon ido, sun ce akwai magani a gindin mota, wanda ke buƙata zai iya zuwa ya samu. Yana nan waje gindin mota. A Sharon yana nan dama ko hagu ne?
Daga murya mana.
Hagu. Na'am. Sai ya tambaya ta gaba, mai tana cewa assalamu alaikum warahmatullah. Ta ce tana da yaro wanda bai da lafiya tun yana ƙarami. Wato idan ya buge wani lokaci sai ya kama cikinsa yana kuka, ba sa bacci idan ciwon ya tashi. Da sun je asibiti kuma an ce yaron sikila ne. Suka ce malam don Allah a taimaka musu da magani.
Su bi hanyar maganin da muka yi na sikila.
Na'am. Sai tambaya ta gaba, mai tana cewa sannan mahaifiyata tana fama da ciwon siga da ciwon ido da ciwon hawan jini. Idan ciwon ya taso mata sai ka ga idon yana rufewa. To malam, menene mafita?
Wannan ciwo yake ce Najeriya ita ce bata da lafiya. Allah ya ba mu lafiya. Hawan jini, diabetes, ido, kafa, baya, duk abu ɗaya ne. Diabetes yana taɓa ido, yana taɓa kafa, yana taɓa baya, yana ramar da mutum. Kuma 'ya'yansa ka niƙa shi, ka busar da shi, ka soya, kana shan tea ɗinsa. In dai ba bashi ne a kanka na banki da rikicin gidan haya ba, da kuma matanka ta yi yaji baka da kuɗin ƙarin aure ba, Allah da sai ka warke. Allah ka mana mafita. Akwai matsala wallahi. Duk mutumin da yake cikin hidiman matsala irin wannan, dole ka tausaya masa. Akwai mutumin da na sani, wallahi ya ci bashin banki kusan duk kadararsa an karɓa. Kuma har yanzu an ce mun ana bin sa bashi. Domin shi ɗan smuggling ne, ya je bashi, ya je ya karɓo kuma aka karɓa kayan. Abokinsa yana gaya min magana abin tausayi, da aka ce an kama, yana tsaye sai ya ce a riƙe shi, a riƙe shi, a riƙe shi, a riƙe shi. To ba dan Allah ya sa yana da ƙarfin imani ba, inda ya faɗi to da ya tafi kenan. Saboda haka mu nemi tsari. Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa a'udhu bika min azabil qabri, la ilaha illa anta. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal ajzi wal kasli wal bukhli wal jubni wa dala'i ad-daini wa ghalabati rijal. Alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtalaka bihi wa faddalani ala kathirin mimman khalaqa tafdila. Duka muna neman tsari, Allah ya kare mu.
Na'am. Jama'a, lokaci ya yayi, amma waɗannan tambayoyin ga baki ɗayansu da mai tambayan maganin habatu sauda, ina ganin zai iya samun masu mota a can waje za su yi masa bayani. Maganan wato ciwon abin nan fitsarin jini, shi ma malam ya yi bayaninsa a cikin karatunsa.
Sai maganin ciwon ido, shi ma gashi an ɗiga an ga yadda ake yi. Neman ƙarin bayani kuma ya samu masu mota a waje. Sannan wannan
Duk magani je ya samu masu mota musu bayani.
Yawa, duk wani magani mutum ya je can wurin masu mota za a mashi bayani. Sa'annan kuma wannan shi ma ya magana akan cewa malam, ni mahaifiyata ce ke da matsalar kumburin wato kunni, shi ma wannan ake magana a kai. Wannan kuma ya magana akan cewa Allah ya saka wa malam da alkhairi, don Allah menene sunan maganin ido da ake ɗigawa?
Ma'ul ain.
Ma'ul ain. Sai wannan kuma yake cewa assalamu alaikum malam, don Allah ina neman ƙarin bayani akan ganyen gwanda, wato menene, feɗe shi ake yi koko?
Dafa shi ake yi.
Dafa shi ake yi.
Wanke shi ake da gishiri, sai a dafa da lita 4 a sha da safe da rana da yamma.
Na'am, ina fatan mai tambayar nan ya ji. Waɗannan su ne tambayoyin da muke da su, da fatan Ubangiji ta'ala ya saka mana da alkhairi, ya sanya cikin mizanin hasanatinsa. A don haka kamar Eh, akwai sauran.
Akwai saura aiki. Ba sa mutane gida.
Eh, yana cikin sawa ne na
Oh, a to an gama sai ka ƙara sa.
Insha Allah. Don haka wannan shi ne insha Allah, idan Allah ta'ala ya kai mu kamar da muka faɗi gobe da ƙarfe 5 za a gama a can a asibiti insha Allah. Mun canza?
10 da safe zuwa 12. Ba gobe Juma'a ba?
Gobe Juma'a.
Eh, ba mu sa da ƙarfe 5. 10 da safe zuwa 12.
Na'am.
Bayan ƙarfe 5 akwai walima za a yi 123 quarters. Opposite wannan makarantar
Na'am. To gobe abin nan lokacin yana nan yanda yake. Da zo mai magana da malam ne ba da wannan lokacin ƙarfe 5.
Ban san haka ba.
Ba haka ba, haka muka san abin da, amma yana nan a yanda yake, ƙarfe 10 na safe za a ga malam a can asibiti insha Allah.
Ina?
Alheri. Alheri insha Allah, ƙarfe 10 na safe. Allah ta'ala ya ba da zuwa.
Da Larabci ba?
Eh, na Hausawa ne. Don haka a ranar Asabar kuma kamar da na faɗa mana akwai muhabarar mata a can masallacin Kwangila. Sa'annan kowa ya turo matarsa ko ma'aikatsa ko kuma ɗan'uwansa. Da fatan Allah ta'ala ya samu dace. Abinda muka faɗi
Shi ma da safe?
Eh, shi ma da safe ƙarfe 10. Asabar da Lahadi ƙarfe 10 za a yi muhabara. Shi kuma na Lahadin a can Khalid bin Walid za a yi. Karatu ne na mata ƙarfe 10 na safe insha Allah. Sauran bayanan idan aka tare mu a can insha Allah za a yi su. Allah ta'ala ya samu dace.
Muna roƙon.